Wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muka saba, duk lokacin da wani abu ya faru mukan gudanar da takaitaccen bayani domin wayar da kan wato yan uwa musulmi, ko kuma tantance bayanai wanda suka dace da sunna, musamman ma idan wani ya soki sunna na manzon Allah ko ya karyata wani abu wanda annabi ya faɗa. Yau insha Allahu ta'ala, a cikin bayanai wanda ba su gaza minti 30 ba, saboda hali na tafiya da nake ciki, insha Allahu ta'ala akwai wata shubuha da naga ta fara yawo, wanda na musu suka yaɗa ta tsakanin al'umma, nake son warware shi insha Allahu ta'ala gwargwadon iyawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kuma wannan zai biyo baya ne ƙarƙashin bayani na la yajuzu ta'khirul bayani fi waqtil haja, babu bukatan jinkirta bayani a lokacin wato ainihin bukatarsa. Ga bayanansa da ya akan shubuha da ya yaɗa kan hadisin da ake tataburza a kansa na Muslim, inna abi wa baka fin nar. Ya ɗauko hadisi na man tasabbaha bi tamrin min al-ajwa lam yadurruhu fi kulli yawmin kay lam yadurruhu fi zalika al-yawm summun wala sihrun. Ya kafa dalilai munana akan wa'annan bisa son zuciyarsa. So insha Allah ta'ala ga bayanan nan, bari za mu warware.
Wannan hadisin Shi hadisin cewa ye duk wanda ya ci wannan dabinon na ajiwa guda bakwai, to a wannan ranai ko ya sha guba ba za ta kashe shi ba, ba abin da za ta yi mashi.
Ga bayanin.
To gardamar da za mu raba, tunda ka dogara ne da Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisi ko? To magana shine yanzu ba wai muƙabala bace ma mai wahala, kawai zuwa za a yi da shinkafa bera a jiƙa ta, sai a baka wannan dabinon guda bakwai ka cinye, sai ka shanye wannan gubai, tunda hadisin ne ya faɗa.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Kawai shikenan. Da an ga ka zanna lafiya, to ta tabbata.
Haka yake.
Bari mu karanta hadisin a ji shi. Billahi lazi yaron na ne ya kuma shi amsa. Bari mu karanta mu ji. Yace Sahihu Muslim ɗin nan, hadisi na 2047, ya ce haddasana Abubakar bin Abi Shayba. Shi Abubakar bin Abi Shayba shi wai ruwaito wancan hadisin dama na inna abi wa baka fin nari. Muslim wurin shi ya ji shi, ya ce man tasabbaha bi sab'i tamaratin ajwatan lam yadurruhu zalika al-yawma thummun. Wato duk wanda da safe sai ya ci dabinon nan na ajiwa guda bakwai, to a wannan ranar dai lam yadurruhu zalika al-yawma summun wala sihirun, ba yadda za a yi sihiri ko guba ta cutar da shi a wannan ranar inda ya ci guda bakwai. Kuma me yasa aka ce zalikal yawma, aka ce wannan ranar? Tallace ta dabino kawai aka yi a hadisin, saboda su masu wannan dabino sai suka ce iya expiry date din shi na wannan rana ne, in ka ci guda bakwai to ran nan dai guba ba za ta yi maka ba, amma kuma gobe tana yi, saboda haka gobe ma sai ka ƙara cin bakwai, jibi sai ka ci ajewa bakwai. Shikenan sun yi tallar dabino a hadisi baka gane ba.
Ƙwarai ko.
Sai ya zama wannan dabinon duk inda musulmi suke suna ta neman shi. Ka gan shi ne dabino, buɗa mana shi ma alaramma.
To.
Buɗa mana dabinon ka kowa ya gan shi.
Jakada. Eh, maji daɗin arna kenan. Jakadan arna. Eh.
Dabino ajawa kun gan shi? Kun gan shi? To a hadisi ne na Sahihu Muslim. Kuma idan ka tambaye ni ka ce to me fa'idar cin dabinon, dan me zan ci shi? Ai to shi ma wannan hadisi me fa'idar karanta shi? Ai duk cikin littafi ɗaya ne kuma mutum ɗaya ya ruwaito. Muslim ya ruwaito, ya ce ya ji ne wurin Abubakar bin Abi Shayba.
To ga amsarka. Wannan abin ne nake so zan warware shi. Da farko dai akwai cin amanan ilimi, saboda yadda ka karanta hadisin da bayanan da ka yi ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani ba kenan. Annabi ba umarni yake yi akan mutum ya je ya ci dabino, ya sha guba kai ya ci dabino ba. Ba haka Annabi yake nufi ba. Yawa. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Yawa. Yaushe tasabbaha ta zamo fi'ili amri na umarni lil wujub a wajenka? Kuma yaushe summun ya zamo fi'ili amri a wajenka da kace umarni ake akan aje a ci? Yaushe wannan ya zamo abin a wajenka? Na masussuka, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan cin amanan ilimi ne, cin amanan al'umma ne. Wai hadisin nan yaya Al'umman musulmi, malamai magabata na ƙwarai suka fassara shi. Kuma shubuhohin da ka faɗa zan warware maka su cikin sauƙi ka gane insha Allah ta'ala. Ina roƙon Allah yayi riko da hannuna wajen warware wa al'umman musulmi wannan barna da kake ƙoƙarin kawo ta cikin al'umma. Allah ya ganar da mu gaskiya. Magana akan cewa umarni annabi yake yi, wannan ƙarya ne wa annabi. Annabi ba umarni yake akan kowa ya je nemi kullun da safe dinga cin ajuwa ba, ko kuma ka je ka ci ka sha guba saboda annabi ya faɗi wannan hadisin, ka je ka sha guba ka zo ka ci ba. A'a, hadisin gashi nan a Muslim, kuma yana nan a Bukhari, hadisi ne a Muslim, hadisi na 2047, hadisi a Bukhari hadisi na 5768. Manzo Allah ya ce man tasabbaha bi sab'i tamaratin ajawatan, duk wanda gari ya waye sai ya ci ajuwa guda, dabinon ajuwa guda bakwai, lam yadurruhu dhalika al-yawma summun wala sihrun. To koda za a yi rashin sa'a a ce ya ci wani guba a wannan rana, akwai food poisoning wanda ake ci akan abinci da sauransu, ko kuma a yi rashin sa'a an masa sihiri a wannan rana, to da ikon Allah, Allah maɗaukakin sarki wato ainihin zai tsare shi daga wannan. Wani irin malamai wani irin bayanai suka yi akan wannan? Malaman addinin musulunci sun yi ishara akan cewa tafaddala Allah subhanahu ala ibadihi bi na'amin kathira wa afdalin jalila. Allah maɗaukakin sarki ya gabata da ni'imomi masu yawa da falaloli masu yawa zuwa ga bayinsa. Wa min zalika an ja'ala fi ba'd al-at'ima barakatan wa shifa'an. A jikin wasu abinci Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a jiki. Wa fi hadha al-hadith tawjihun min an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nusantarwa ƙarshen wannan hadisin lil akhdh bil asbab fi hifzin nafsi, wajen riko da sababi wajen kiyaye rai min sharri summi, daga poisoning food ko kuma poisoning da mutum zai iya sha, wasihiri da kuma sihiri. Haisu yukhbiru an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar da annabi ya ba da labari, anna man akala fi sabahi kullu yawmin, cewa annabi ya ce duk wanda ya ci a kowane safiya na kowace rana sab'a tamaratin, dabino guda bakwai, min at-tamril ma'rufi bil ajwa, da dabinon da aka san shi da ajwa, alar riqi, akan wato ainihin wato hanjinsa ya fara karyawa da wannan, lam yadurruhu fi dhalika al-yawmi shay, a wannan rana ba abu da ya cutar da shi, min al-mawadi sama, na abin da yake ɗauke da poison, allati qad tusabbibu bi ayi shaklin min al-ashkal al-maradi, wanda yana iya sabbaba kowane irin abu na wato ainihin rashin lafiya, awil mauti, ko mutuwa, idza tanawalaha, idan mutun ya ci, awis istanshaqaha al-insan, ko dan adam ya sheka, aw ta'arrada laha an tariqil jildi, ko kuma mutum wato ainihin wani abu ya bijiro masa ta hanyar sihiri, awil aini, ko kambun baka, aw an tariqil ladagati, ko ta fuskan wato ainihin sara. Sai ce wa kadhalika yahfazu min al-mawadi sihiriyya, haka kuma abin yana kiyaye mutum daga nau'i na sihiri. Wasihiru huwa qira'atun wa talasimun yatawassalu biha sahiru ila istikdami shayatin fi ma yuridu bihi darar al-mashhuri. Sihiri shine abin da ake yin amfani da wasu talasimat da kulumboto, kamar yadda sana'ar ku ce ku na masussuka, a cutar da wanda ake so a yi wa sihiri din. Saboda haka faman akala sab'a tamaratin, saboda haka kenan kasuwarka kake karewa. Kowa ya sani yan me ta tsina tsubbu sana'ansu ne. Saboda haka wannan kayi bincike ka tabbatar da wannan abin da annabi ya faɗa yana tasiri, yana karya sihiri. Saboda haka bari ka rushe shi, domin mene? Ka samu dama biyu: kwangilan da aka baka ya cika, sannan kuma tsubbun da kuke yi ya zama mutane sun daina amfani da wannan, ya zama sihirin ba a da hanyar da da a karya shi cikin sauƙi ta hanyar cin wayannan dabino. To kaga idan an daina saya, ƙofofin ku na ci gaba da yin sihiri wa al'umma ya samu dama, tunda dama sana'an ku ce, kowa ya sani, duk wani dan mai tatsi ne ya san sihiri sana'arsa ce. Wannan kenan. To kaga kenan kai ma kana kare menene? Kana kare abincinka ne. Saboda haka wannan shine abin da malamai suka faɗa. Wannan dabino da aka yi magana akan ajuwa, an yi magana akan ajuwa ta Madina. To a ƙarƙashin maganganunka ka jingina wannan hadisin da cewa Ibn Abi Shayba ya rawaito wannan hadisin, kuma shi ya rawaito hadisin wa inna abi wa baka finnar.
To idan aka ce ba za a yi imani da wancan ba, yaya za a ce za a yi imani da wannan, a ce ba za a yi imani da wancan ba? A'a. Abin da yake tabbatacce shine wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba umurni ya bayar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nusantar da mu akan cewa mu yi amfani da shi. Saboda haka annabi ba umurni yake maka akan cewa ka je ka ɗauki wato ainihin guba ka sha sannan kuma ka ci ame ka ci dabinon ajuwa ba. Ba haka annabi yake nufi ba. In kai haka kai ƙarya wa annabi. Kamar yadda a hadisin da muka karanta, inna abi wa baka finnari, ba umurni muka maka akan ka tafi ka je ka roki Allah ya sa ka a wuta saboda annabi ya ce ga iyayensa ga makomarsu ba. A'a, wannan kiyas ne ma alfarik. Wannan hadisin imani za ka yi da shi, ka yi imani da shi, annabi ne ya faɗa, sai ka tsira. Wancan hadisin shi ma ka yi imani da shi, annabi ne ya faɗa, sai ka tsira. Kamar yadda anan annabi bai ce maka je ka sha guba ba sannan ka ci mene, ka ci ajuwa ba, haka a can kuma annabi da ya faɗi makomar iyayensa bai ce maka je ka ka roki Allah ya sa ka a wuta don suna wuta ba. Yanzu saboda annabi ya faɗi makomar iyayensa sai ka je ka yi addu'a ka ce Allah ya mai da kai cikin makomarsu? Ko kuma dan annabi ya faɗi makomar iyayensa suna wuta sai ka je ka shiga wuta? A'a. To haka yadda ba a ce ka je ka roki Allah ya saka wuta ba a can, ba a ce maka tafi ka je ka shiga wuta ba a can, to haka ma anan annabi ya faɗa mana falalan wannan wato ainihin ajuwa, amma kuma bai ce mana mu je mu sha guba sannan mu ci dabinon ajuwa ba. Yanzu ya tabbata kenan idan baka sha guba ka ci dabinon ajuwa baka imani da wannan hadisin ba? A'a. Wannan kuma kalla summa kalla, ƙarya kake yi. Wannan na masussuka ƙarya kake yi. Saboda haka abinda annabi yake nufi daban, abinda kake nufi daban. Wata manufarka ce ta sharri da jakadanci wa kafurai da ka ɗauko kake so ka cimma. Wannan kenan. Saboda haka ƙiyas ne wannan ma alfariq, ƙiyas ne ma alfariq, ƙiyas ne ma alfariq. Kazalika kayi magana ka ce tallan dabino ne. Ina da tambayoyi guda uku da nake so in maka. Da Allah na masussuka ka nemo amsan su. Ka ce tallan dabino ne, waye mai tallan dabinon? Kana nufin annabinmu ne kenan mai tallan dabinon kowa? Saboda annabi ne faɗi falalan wannan dabino ‘yar ina, ‘yar Madina. Kuma ma wani gari ake tallan? Wa Madina? Kana da kokonto ne akan annabi bai zauna a Madinan ba? Kana kokonto ne akan annabi bai zauna a Madinan ba, ko kuma kabarinsa baya Madinan? To da waɗe kake gaba? Gabanka da dabinon ne, ko kuma gabanka da Madina ne, ko gabanka da wanda ya faɗi maganan ne, shine mai tallan? Sai ka fito ka yi bayani wa duniya wata matsaya ce kake da shi. Idan kana magana akan Madina ne, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi magana akan Madina, ya mata kuma addu'a a matsayoyi daban-daban sosai ƙwarai da gaske. Madina nan da kake kallo, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Bukhari, yayi bayani da yake cewa Allahumma habbib ilaina al-Madina ka hubbina Makka aw ashad. Ya Allah, ka sanya mana soyayyar Madina kamar yadda muke ƙaunar Makka ko kuma sama da haka. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, duk da baka yi imani da hakan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ainihin ya nemi mutane su nemi Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsu a Madina saboda ƙaunar da yake mata, amma kai ka tsane ta a yau. Kai ka tsani dabinon Madina tunda Annabi ya faɗa. Ka tsani garin Madina tunda Annabi ya faɗa kuma yana kabarin sa nan a wajen. To sai ka fito wato ainihin kai mana bayani. Shin ka tsani Madina ne saboda me? Ka tsani dabinon Madina ne da Annabi ya faɗa saboda me na masussuka? Ka fito ka faɗa. Sannan kuma wane ne yake tallan? Ka fito ka faɗa wane ne yake tallan. Shin annabinmu ne mai tallan ko kuma wane? Ka fito ka faɗa mana. Ka yi ɓatanci wa annabin rahama. Na masussuka ya yi ɓatanci wa annabi. Yawa. Na masussuka ya yi ɓatanci wa annabi. Ka fito ka yi mana bayanin waɗannan tambayoyi guda uku. Wane ne mai talle a Madina? Waye yake tallan dabinon garin Madina ɗin? Kuma sannan me yasa ka tsani dabinon garin Madina? Me yasa ka tsani Madina? Me yasa ka tsane ta? Ka fito ka zo ka yi bayani. Alhalin ga annabi ya zauna a garin kuma ga kabarin sa nan anan, kuma ka je aikin haji ka kai ziyara wajen. Me matsalar ka da mutanen Madina? Kuma me matsalar ka da musulman duniya? Ka fito ka yi bayani da masussuka. Annabi ya ce ku nemi Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarku a Madina. Ya ce man istata'a ay yamuta bil Madina Falyamut biha. Annabi ya ce duk wanda ya samu dama ya kai kansa Madina, Allah ya karɓi rayuwarsa a can, to yayi. Fa inni ashfa'a liman yamutu biha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ni zan nemi ceto ma wanda ya mutu a cikin ta. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana yin addu'a wa Madina, kuma sannan yana son ta Madina. Daga cikin falalanta da alkhairorinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa ma baina baiti wa minbari rawdatan min riyadil janna, tsakanin gidana da mimbarina, ya ce babu shakka dausayi ne daga dausayin gidan aljanna, kuma a cikin garin Madina ne, a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana magana akan wato ainihin mutanen garin Madina da irin alkhairinsu, wato ainihin face sai da ya mata addu'a. Hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma barik lana fi thamarina, ya ce ya Allah kai mana albarka a cikin ƴaƴan itacen mu na Madina. Kenan bayan ajuwa, ai ba ita kadai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan ta ba, yayi magana akan itacuwa da yawa wanda Annabi yayi magana akan su, wanda za mu karanta daidai gwargwado. Yace Allah ka sanya albarka wa itaciya, ƴaƴan itace na garin Madina. Wa barik lana fi madinatina. Annabi ya ce ka sanya mana albarka a cikin garin Madinar mu. Annabi yana son Madina, kai ka tsane ta na masussuka. Annabi yana son dabinon garin Madina, kai ka tsane dabinon garin Madina, kuma ka ce kai musulmi ne. Ta yaya za mu yadda kai ba jakada ne na kafurai ba? Kawai dan domin mene? Domin ka kare wata shubuha ta ƙarya da ka ɗauko. Yace Allahumma barik lana fi sa'ina. Annabi ya ce ka sanya mana albarka a cikin sa'in mu na garin Madina. Wa barik lana fi muddina. Annabi ya ce ka sanya mana albarka a cikin mudun mu na Madina. Allahumma inna Ibrahima abduka. Yace ya Allah, lalle Annabi Ibrahim bawanka ne, wa khaliluka, kuma khalilinka ne, majidadinka ne, wa nabiyuka, kuma annabinka ne. Yace wa inni abduka. Annabi ya ce ya Allah, ni ma bawanka ne, wa nabiyuka, kuma annabinka ne. Wa innahu da'aka li Makkata. Annabi Ibrahim ya kiraye ka, yayi addu'a wa garin Makka. Wa inni ad'uka lil Madina. Annabi ya ce ya Allah, ni ina roƙonka a garin Madina ka sanya mata albarka, bi misli ma da'aka li Makkata wa mislahu, da irin addu'an da Annabi Ibrahim yayi wa garin Makka da kwatankwacinta, wa ma'ahu kuma, wato wa mislahu ma'ahu, da kwatankwacin abin da Annabi Ibrahim yayi addu'a wa garin Makka, Allah ka saukar da alkhairi da albarka wa garin Madina. Na masu suka, menene matsalarka? Wai me damuwarka? Dolen dole sai ka sanya shubuha na ƙarya wa al'ummar musulmi? Al'ummar musulmi dole ne imani da duk abin da annabi ya faɗa. Yanzu bari baka misali. Bincike ya tabbatar da cewa tabbas akwai magani na poisoning, wannan allura wanda za a je a maka. Kasancewan akwai maganin poisoning, sai aka ce ka je ka sha poison saboda an je asibiti akwai maganin poison za a maka? Yanzu ba ga allurar maciji akwai shi ba? Me yasa idan ka tashi zaka shiga gona kake neman rambut ka saka a kafanka? Me yasa kake kare kanka? Ba akwai alluran harbin maciji ba? Ka shiga mana maciji ya harbe ka, tunda akwai alluran, sai ka fito ka je a maka alluran harbin maciji. Ya kake neman ka cakuɗa tsakanin Habil da Nabil? Annabi ya faɗi magana, ka zo ka ce wai umarni ya bayar. A ina annabi ya ce aje a sha guba? A ina? A ina annabi ya ce aje a sha guba? Kuma yanzu idan jarrabawa ta zo ma wani, ya je ya sha guba masalan, ko aka sa masa guba, ya zo ya amfani da abin bai yi ba, shikenan yake gwada annabi cewa bai faɗa haka ba? A ina? A ina yake gwada cewa annabi bai faɗa haka ba? Na masussuka, ka ji tsoron Allah. Na masussuka, ka ji tsoron Allah. Wannan abin da ka ɗauko kafurci ne tsagwaranta, ƙaryata annabi ne. Kuma ka fito tambayan da na maka, da kace ana tallan dabino, waye mai tallan dabino? Wannan magana an faɗe shi sama da shekara 1400, annabi ne ya faɗa. To ka fito ka faɗa, waye ne mai tallan dabino? Annabin ne yake tallan dabinon Madina ko wane? Sai ka fito ka gaya mana. Kuma dabinon Madinan ne ka tsana, ga abin da ga addu'an da annabi ya mata. Allah ya ce Allah ya sanya, annabi ya ce Allah ya sanya albarka wa ƴaƴan itacen garin Madina kamar yadda aka sanya albarka wa ƴaƴan itacen garin Makka. To kenan kana bakin ciki yanzu, baka bukatan a samu dabinon Madina, kai baka bukatan karuwan mutanen garin Madina, ka tsane su ko? Alalin gashi garin annabi da annabi ya zauna ne.
Garin da Annabi ya zauna ne kuma kabarin sa na waje, amma ka tsani garin. Kuma ta yaya kake so mu musulmai mu fahimce ka a matsayin kai a matsayin musulmi ne wanda yake son musulmai kuma yake son zaman lafiya? A ina? Shi yasa ba daƙiƙai a duniya irin wanda suka bata wa kansu lokaci, suka zauna suka baka ambassador wai na peace. Wallahi duk duniya ne ban taba ganin daƙiƙai irin wanda suka baka ambassador peace ba. Kai ne ambassador peace din? Ka zagi annabinmu, abin da ya faɗa ka ƙaryata shi, ka zo ka ce masa mai talle. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To na Masussuka, muna neman hakkin annabinmu a kanka. Ka fito ka gaya mana waye mai tallan dabinon garin Madina. Ka fito ka zo ka faɗa. Na Masussuka yayi ɓatanci wa annabi. Wannan cin mutuncin annabi ne. Eh, cin mutuncin annabi ne. Ga abin da annabi ya faɗa, ka fito ka ƙaryata. Ƙaryata annabi ne. Ka ce talle, ka ce tallan dabino ne. Ai ga Zamzam ana kawowa nan. Shi ma ka fito ka zo ka ce annabi ya ce ma'u Zamzam liman shuribala. Shi ma ka fito ka zo in baka da hankali ka ce mana shi ma tallan ruwan Zamzam ake yi. Nan gaba ka fito ka zo ka faɗa. Annabi ya faɗa kan habatu sauda, ya ce shifa'u ne min kulli da'in illa sa. Habatu sauda tana maganin kowane cuta in banda tsufa ko kuma mutuwa. To shi ma ka fito ka zo ka ce menene tallan habatu sauda ne. Duk abin da annabi ya faɗa, ka fito ka zo ka ce talla ne. Ka fito ka zo ka ce talla ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan zaitun, yace ku ci daga wannan itace, ku yi shafa mansa, yace fa innaha min shajaratin mubaraka, yace domin bishiya ce mai albarka. To ka fito ka zo ka karyata, tun da gashi annabi ya ce tana daga cikin bishiya mai albarka. Annabi yayi magana akan hulba, yace da kun san amfaninta da kun bada zinariya kun karɓe ta. Annabi yayi magana akan wato ainihin usul hindi, yace inna fiha sab'atu ashfiya, a cikin ta akwai waraka guda bakwai. Duk wayannan annabi ya faɗa. To sai ka fito ka zo ka karyata cewa idan mutum annabi ya faɗi abu ko Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, dan Allah ya kawo muku jarrabawa kun ga abin bai yi tasiri ba, baya gwada wannan abin ƙarya ne ko annabi bai faɗa ba. Bari in baka misali na Masussuka, tunda kai dan Qur'ani zalla ne, ko kai dan Qur'ani zalla ne. Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki alƙawari da cewa wato ainihin Allah maɗaukakin sarki a cikin suratul Nur ya ɗauki alƙawari na cewa wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihat la yastakhlifannakum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablikum wa la yumakkinanna lakum dinakum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa la ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Wannan aya Allah madaukakin sarki yace wa'adallahu alladhina amanu minkum, babu shakka Allah ya ɗauki alƙawari ma waɗanda suka yi imani daga cikin ku, wa amilus salihati, kuma suka aikata aiki mai kyau, la yastakhlifannahum fil ardi, Allah zai daura su su zamto wato ainihin masu jagoranci a doron ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama yadda ya daura waɗanda suka gabace su, wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum, zai karfafe su akan addinin da suka yarda da shi, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, zai canja musu daga wato ainihin insecurity su samu security, su samu tsaro. Allah ya ce ya abuduna ni, matukan sun yadda za su bauta mun, la yushrikuna bi shay'a, ba sa mun shirka da komi. Wannan aya na Masussuka, kana zaune a Katsina, akwai insecurity. Katsina tana ɗaya daga cikin garuruwan da suke fama da insecurity a yanzu haka. Kuma tattare da haka akwai musulmai, akwai masu bautan Allah, bayin Allah na kware. Mutum nawa ka sani a cikin Katsina? Amma ya hana Katsina ta samu insecurity, ya hana a dinga kawo attacking na 'yan bandit da 'yan kidnapping. Kai kana cikin garin, to ya gwada kenan yanzu kai baka da imani, tunda Allah madaukakin sarki ya jarabce ku a garin, kuna da 'yan kidnapping, kuna da 'yan bandit, kuna da 'yan abin nan. A'a, jarrabawa ce. Ko ku ba musulmai bane? 95% na mutanen da suke rayuwa a Katsina State musulmai ne, 95%. Amma Allah bai jarabci garin ba.
Ba a tashi mutane ga ƙauyuka ba? Ba sa sallah ne? Ba sa azumi ne? Jarrabawa ne. Yana cikin addu'an da annabi yayi akan cewa Allah ya bashi akan al'ummarsa, Allah ya amsa masa abu biyu. Amma Allah madaukakin sarki bai amsa masa na ƙarshe ba, jarrabawa ne akan wannan al'umma. Gashi ana faɗa da juna, dan bandin dai musulmi zai zo ya ɗaga ka a gari saboda bai san addini ba. Ya zo ya kore ka, ya sace ka, sai an ba da kuɗi a karɓo ka. So wannan sai ya gwada kai ba musulmi ba ne kenan yanzu, tunda kana zaune a Katsina. Ga ayan Qur'ani nan, Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannakum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Haka Allah ya faɗa. To kaga kenan yanzu amsa shine na Masussuka yana zaune a Katsina. Ga Allah ya ɗauki alƙawari, kuma na Masussuka yana ƙaryan shi musulmi ne. Allah ya ɗauki alƙawari zai ba da garin aminci. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Bayan insecurity da ku samu security. To gashi kuma Allah ya jarabce ku, garin ku musulmai ne, amma kuma kuna fama da insecurity, na Masussuka ma na cikin ku. To wannan ya gwada kenan na Masussuka ba musulmi ba ne. Yanzu kenan ba musulmi ba ne. A eh mana, da wannan ayan, tun da gashi yana zaune a garin Katsina, kuma akwai insecurity din, kuma Allah ya ce da kun yi imani da Allah zai canja muku da mene? Daga rashin tsaro ku samu tsaro. To yanzu kaga kenan idan za mu ɗauki tafsirin wannan ayan mu fassara shi a ɗaya daga cikin mazauna garin ina, garin Katsina, to na Masussuka ba musulmi ba ne. Dan inda shi musulmi ne, da ya kasance wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Da yayi imani da Allah, da a ce shi ba fasiki ba ne, to da insecurity da ake fama da shi a Katsina da ya zamo wato ainihin security da an samu. To amma saboda shi fasiki ne, saboda shi ba musulmi ba ne na ƙwarai, to kaga yana ɗaya daga cikin mutanen da suka sabbaba wa garin Katsina insecurity. Shine haka za mu faɗa. Tunda kai ma ka ce in dai ana so a tabbatar da imani, to sai dai mutum ya ɗauko maganin ɓera ya sha, idan ya sha kuma sai ya mene? Sai ya ci dabinan ajuwa. Yawa. To kai ma yanzu in muna so mu tabbatar da imaninka, to sai an tabbatar da insecurity, sai an daina barayi, sai ya zama da babu su a Katsina, yan bandit sai ya zama da babu su a Katsina, kidnapping sai an daina a Katsina. Amma idan ba haka ba, to ya tabbata kai ma arni ne kenan, kai ma fasiki ne ƙarƙashin wannan ayan. Wallahi ƙarƙashin ayan nan kai fasiki ne, ƙarƙashin ayan nan kai kafiri ne, ƙarƙashin ayan nan kai ba musulmi ba ne. Saboda kana zaune a Katsina, sannan kuma insecurity ya addabi garin Katsina. Tunda haka ne, haka ka faɗa, haka ka faɗa. In ka ce a'a ba haka ba ne, ai kai kayi imani jarabawa ne Allah ya kawo, to sai mu ce maka eh, to haka ne. Lokacin da kaga ka ci dabinon ajuwa, sannan ka ci food poisoning ya cutar da kai a wannan ranan, to annabi ba ƙarya yayi ba. Marawaita hadisan nan duk ba wanda ya ƙarya, jarabta ne Allah ya maka kawai dan ya kankare maka wani zunubi. Abin da yake faruwa ga al'umman ƙasar da al'umman jihar Katsina da take da insecurity da sauran duk garuruwa da suke fama da insecurity, wallahi jarrabawa ne ga al'umma musulmi su koma zuwa gawa, zuwa ga Allah, su koma zuwa ga Allah. Saboda haka na Masussuka ci amanan ilimi. Wannan hadisi baya magana akan cewa annabi yana umurtanka ka je ka sha guba ka mene, sannan ka zo ka ci dabinan ajuwa. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ne akan cewa idan ka ci wannan zai zame maka tsari, zai zame maka magani. Shi kuma magani akhdhu ne bil asbab. Yawa, akhdhu ne bil asbab, dole sai Allah ya so. Yawa, dole sai Allah ya so. Manzo Allah bai ɗauki imanin kai wakilta a jikin dabinan ajuwa ba. A'a, ya sanya dabinan ajuwa ne a cikin sababi ne na tsare ka daga wannan abu. Amma shi Allah madaukakin sarki shine asali mai ba da lafiyan, kuma shine zai tsare ka ko ka ci dabinon ajuwa ko baka ci dabinon ajuwa ba. Idan Allah ya so tsare ka, zai tsare ka daga sharrin dukkanin wani guba. Amma dai idan ka ci dabinon ajuwan, ka ƙara imani da manzon Allah, kuma ka tabbatar da wannan. Kuma ba lalle in ka ci guba sai ka ci dabinon ajuwa ba, annabi ba umarni ya maka ba. A kana iya zuwa a je a yi maka allura a baka magani.
A baka magani na anti-poisoning, kuma da ikon Allah, Allah ya tsare ka akan wannan. Yawa. To saboda haka kaga wallahi za ka yi mamaki yanda wato ainihin wannan wakilin arna yadda yake yin abin da ya ga dama a ƙasar nan. Yawa. Yadda yake abin da ya ga dama a ƙasar nan. Yawa. So saboda haka wannan magana naka, ina neman amsan tambaya. Ina neman amsan tambaya a kanka, a wajenka na Masussuka. Ina neman amsan tambaya a wajenka, tambayoyi guda uku. Waye mai tallan dabinon? Ka fito ka gaya mana. Ka fito ka gaya mana wane ne mai tallan dabinon. Abu na farko kenan. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ka fito ka gwada mana menene matsalarka da dabinon Madina da Annabi ya faɗa. Abu na uku, ka fito ka gaya mana me yasa ka tsani Madina, me matsalarka da Madina? Me matsalarka da Madina? Wai me matsalarka da Madina? Me matsalarka da Madina? Wannan su ne tambayoyi wayanda nake da su kuma nake miƙawa zuwa gare ka, da Allah ka fito. Saboda haka al'umma, kada ku ruɗu da maganan wannan bugaggen akan maganan mene? Akan maganan wato ainihin wai dabinon Ajuwa, abin da yake faɗa wai ba abin nan ba ne ba. Wannan kenan. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Abu na ƙarshe da nake so in karanta, duk wanda yake da waya ka buga ka ga Ajuwa dates, wato dabinon Ajuwa, kamar yadda masu research suka yi research shows suka yi bayani a kansa, suka ce they are rich in dietary fiber, yana kashe ƙwayoyin cuta na beef, na wato ainihin fiber, sannan essential minerals a jikinsa, and powerful, wato ainihin yana kuma da power na kashe ƙarfin cuta wanda yake da ƙarfi a jikin garkuwan ɗan adam. Wato daga cikin abubuwan da suka yi bincike a kansa suka gano kenan. Ka je ka yi research akan wannan, da ka samu bayanai masu yawa masu fa'ida wanda suka yi, har suka yi wani bayani a kansa akan cewa ta fuskar lafiya ana ma da buƙatan, ko da ma ba maganan cuta ba, ana da buƙatan ka dinga cin dabino, musamman kuma dabinon Ajuwa wanda Annabi ya faɗa. Research ya tabbatar da akwai amfani a jikinsa. To don me yasa zaka zo kana ƙoƙarin ka sanya wa al'ummar musulmi shubuha akan abin da ba shi ba ne ba? Me ribar ka akan wannan? Dole ne sai ka karyata Annabi akan abin da ya faɗa? Dole ne sai ka karyata Annabi akan abin da ya faɗa? To idan ka karyata dabinon Ajuwa, ka koma ka je ka karyata ma'u Zamzam. Ka koma ka je ka karyata ma'u Zamzam. Ka je ka karyata. Dan Annabi ne ya faɗa akan ma'u Zamzam liman shuribala. Imani ne cikin abin da muka yi imani da shi. Saboda haka abin da yake tabbatacce akan kowane musulmi shine dole ka yadda dabinon Ajuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk wanda ya ci guda bakwai a kowane rana, wato ainihin ba abin da zai cutar da shi na poisoning ko na sihiri a wannan rana. Wannan dole ne mu yi imani da wannan. Kazalika kuma dole, ko ba za ka ci ba, dole ka yi imani da shi. Ba umarni Annabi ya maka ba kan ka ce ka ci ba, a'a, amma dole ne ka yi imani da wannan. In kana da hali ka saya ka ci, fa lillahi alhamdu. Kuma wallahi tallahi yana aiki. Dan wallahi tallahi mu wallahi tallahi mu wallahi mun gani kuma mun yi amfani da shi, kuma wallahi yana tasiri. Wallahi tallahi yana tasiri. Wallahi tallahi yana tasiri. Ga istidraki, na ga wani bawan Allah ya mun magana kan dietary fiber ne ba fiber ba. Malam, nagode. So yana kare abubuwa da yawa sosai ƙwarai da gaske. Wannan kenan. So akan wannan ya tabbata a bincike da research da malamai suke yi, abin da yake tabbatacce shine lalle yana tsari, yana tsari matuƙa sosai.
A cikin magunguna na herbal da ake haɗawa na maganin sihiri, inda za ka samu wannan dabinon ajuwan guda bakwai kamar yadda Annabi ya faɗa, ka daka shi, ka busar da shi, ka daka ko ka yi amfani da shi haka, ka samu sanamaki, ka samu zuma. Idan akwai wani abu na cuta a cikinka ko na sihiri ko na wani abu mai cutarwa a cikinka, wallahi ka yi amfani da shi, wallahi yana tasiri. Imani ne kuma mun yi imani da shi, annabinmu ne ya faɗa, kuma wallahi tallahi mu mun yadda, wallahi mu mun yadda. Wannan kenan. To saboda haka abin da yake tabbatacce a shari'a mun yi imani da wannan, kuma lallai abubuwan da suka yi bayani a kansu tabbatattu ne. Sun yi magana akan role of Ajwa date fruit full and seed in the management of diseases stroke in vitro and in silico analysis. Wannan bayanan ma ka je ka ɗan duba shi, zaka samu wani research da wani Hussein Rahman yayi dangane da abin da ya shafi wato ainihin Ajwa dates, amfaninsa da kuma irin abubuwan da suke kan shi. Zai ƙara maka bayanai masu yawa wanda zaka amfana da su. Saboda haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi magana, mu mukan yi imani da shi. Ko da National Library of Medicine sun yi bincike akan ajuwan nan, sun tabbatar da fa'idodinsa da amfaninsa ga jikin ɗan adam, kuma hana cutarwa da yake yi. Ka je kai googling, ka bincika National Library of Medicine, ka je ka bincika abubuwan da suka rubuta ƙarƙashin Ajwa dates, ka gani. Saboda haka yana da fa'ida matuƙa sosai. Al'ummar musulmi, kada ku kuskura a ƙaryata muku annabinku. Kada ku kuskura wani ɗan iska bugegge ya fito kawai ya zo yana ƙaryata abubuwan da Annabi ya faɗa. Yawa, ya fito yana ƙaryata abubuwan da Annabi ya faɗa, wannan ba daidai ba ne ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah kuma maɗaukakin sarki ya maida kan al'ummar musulmi su koma kan turba wanda yake na ƙwarai. Wannan barnan na gani kuma na ce insha Allah ta'ala zan yi magana akan ta. A yi haƙuri, a takaicen takaitawa, wa ma tawfiki illa billah. Anan zan dakata. Muna kira zuwa ga na masussuka ya fito ya yi mana bayani, amsoshin nan guda uku ya ba da su. Waye mai talla? Sannan kuma me yasa ya tsani dabinon ajuwa? Bayan nan wa me yasa ya tsani Madina, alhalin ga addu'o'i da Annabi ya mata? Wannan kenan. Allah ya datar da mu. Fa subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.